Lamarin so ki sani ba uzuri ko shinge, sanki ya mamaye zuciya ban tsammani ba. Sanki zan alkinta ki zauna ba tamka, in kina tare da ni ba ki yin kuka. Tunda so ya mini haka ba ni ba hauka, mun yi cancanta ki mun uzuri zo duba.
Lamarin so a misalin da nake yi ma, in ka ga ba fuska kar ka masu ma. Domin yin haka za ka jawa kai rama, ilimi kan zamantakewa babbar riba.
Farko dai sunana Fatima Aliyu Abubakar, wasu sukan ce min Fati K Mashi, wasu kuma sukan kira ni da Fati CV.
Tashin farko za mu so mu ji wace ce Fatima Aliyu?
To gaskiya ni dai 'yar asalin Adamawa ce, amma a nan nake zaune a Kaduna tare da iyayena. A nan na yi secondary school ɗina, daga nan dai ban ci gaba ba gaskiya, sai na faɗa harkar waƙe-waƙe har zuwa dai yanzu nake ciki kenan.
Yaya aka yi Fatima ta tsinci kanta a wannan harka na waƙa?
Na tsinci kaina a harkar waƙa, ba waƙoƙi irin na 'yan fim haka ko na siyasa ko wani abu ba. A'a, tun a islamiyya haka ni mukan yi irin waƙoƙin bege. To tun daga nan nake da sha'awar abin, sai kuma da na zo na faɗo kan harkar sai na haɗu da masu kalan irin abin, to suka ɗora ni akan hanya, kuma har yanzu dai muna tare.
Shekaran ki nawa da fara shi wannan harka na waƙa?
Gaskiya na ɗan daɗe. To zan iya cewa 10, fin 10 ma haka dai.
Malama Fatima, mafi yawa daga cikin mawaƙa kowa da yanda ya fara, wani yana da ubangidan da ya sa shi a layi, wani na yi a ƙarƙashin wata kamfani. Ita Malama Fatima kawai tana irin nasu Shata ne ko dai akwai wanda ya ɗora ta a hanya wannan harka na waƙa?
Eh to gaskiya ba zan ce bani da ubangida ba, saboda duk wanda ya ce shi ya iya bai iya ba. Ina da ubangida amma ya rasu. Sannan kuma bayan rasuwarsa na zo na haɗu da wani ana ce mai Habu CV, kamar yadda na ce ana kirana da Fati CV ɗin. Na zo na haɗu da shi, shi ma dai duk akan harkan waƙoƙin begen ne, ya kuma ƙara ɗora ni akan hanya har nake kai. Banda ma waƙoƙin begen kuma nakan yi wasu ma daban-daban, kamar waƙoƙin siyasa, waƙan aure, waƙan birthday, sai waƙoƙin bege kaɗai gaskiya nake yi.
Malama Fatima, bayan kina wannan waƙoƙi naki da wato ƙarƙashin kamfanin shi CV, ke ɗin kin ƙirƙiri naki kamfanin ne ko har yanzu dai ana ta magurawa a can?
To gaskiya ban yi nawa ba, amma dai ina fata ko da nan gaba ne in yi.
Malama Fatima za ta iya sanin waƙoƙin da ta yi na kanta daga lokacin da ta fara wannan harkar waƙa zuwa yanzu?
Gaskiya idan na ce ga iya waƙoƙin da na yi, na yi ƙarya. Na yi waƙoƙi da yawa gaskiya sosai, da kuma mawaƙa daban-daban ma. Ba zan iya cewa ga adadinsu ba gaskiya.
Wani waƙa ne da wani waƙa idan mutum ya ji zai san cewa eh, wannan ita Fatima ce?
To kamar dai irin waƙoƙin bege da na yi haka, mutane da yawa gaskiya suna jin su sosai sosai, kamar 'Yar Maharba, Gwanaye Na, Na Yi Rayuwa, suna nan da yawa gaskiya.
Wayo duniya karki aje mu a daji, za mu gyara hali dan kin ga da ke mun saba. Wayo, wayo, kaico duniya. Kaico ɗan adam, wayo ni duniya yanzu ina zaki da mu. Kaico ɗan adam, wayo ni duniya yanzu ina
Daga cikin mawaƙa za ki ga kowa akwai fannin da yake wato riƙewa. Za ki ji wani yana wato cool music, wani rap, wani ya waƙan bege. Duk da a baya na ji kin ce kin wato kin fara daga Islamiyya ne, to amma a yanzu kin shiga kin faɗaɗa abin inda ke wasu waƙoƙin da dama. Malama Fati, wani ɓangaren kika fi tsayawa a harkan waƙoƙi?
Eh, gaskiya na fi ba waƙar bege muhimmanci sosai, saboda dama ita na fara yi kafin in fara wa'yancan.
To a waƙan begen da kika yi, akwai wata bakandamiyar da kika yi wanda kina alfahari da ita?
Ƙwarai da gaske akwai.
Wace waƙa ce?
Ita ce Diwani ne gaskiya.
Ita wannan Jullu Fikiri ya kamata ki ɗan rera wa masu kallo da saurare don su tabbatar eh lalle Fati ce ta wannan waƙa.
Jullu fikiri fi ma'ani amada min nawali innahu haqqan daji'i warrafiqi fi majali fata yasri fata dilla duna kai. To irin gaskiya na ji daɗin waƙan sosai.
To bayan wannan Jullu Fikiri sai wani waƙa kuma wanda ita ma take bin wannan a bakandamiyar ki?
Eh, ita ma gaskiya waƙar begen ce, ta Manzan Allah ce na yi.
Ya kamata ki ɗan ƙara ita ma rera ta muji.
Ta ce manzan Allah Abul Fadima fiyayye annabina. Da farko ya Allah buwayi makagina mai juyi yayi cikin yanayi na gumi da sanyi, ta'ala ba gajiya yake ba. Manzan Allah Abul Fadima fiyayye annabina. Ita ma gaskiya ina so ta sosai.
Malama Fatima, akwai wasu albums ne waɗanda a yanzu haka suna kasuwa?
Gaskiya tun da nake yin waƙoƙi na sai dai kawai irin a gurin majalisi haka in mun je in yi, amma gaskiya ban taɓa yin album ɗin su ba.
Menene burin ki game da wannan harka na waƙa?
Gaskiya ina da buri da yawa na ci gaba a kai, don ina son in zo ɗin tun da yanzu na tsaya da ƙafana ka'in da na'in, kuma ina son abin, to ina da burin yanzu in ta yin album ɗin.
Malama Fatima, bayan wato harkan waƙoƙi, wasu daga dama cikin mawaƙa kukan haɗa abun da wato harkan fim. To ya ita Malama Fatima ta ɗan raba ƙafa ta shiga da harkan fim ɗin ne, ko akwai producing ko directing da kike yi?
Gaskiya ban haɗa abun da harkar fim ba, ina nan dai a matsayina na mai waƙa.
A yau dai ga sashen Rai Dangin Goro ya ziyarce ki cikin shirin Gari Ya Waye. Akwai wani saƙo ne ga wato musamman masoyanki waɗanda a yanzu haka ga sunan suna tare da mu?
Saƙona ga masoyana shine ana tare tun da da yanzu da kuma nan gaba, kuma yadda suke min fatan alkhairi ni ma haka nake musu fatan alkhairi. Allah ya bar mu da'ima.
Metromax TV ke jawo hankalin al'ummar duniya mu kiyaye wannan cuta ta COVID-19, akwai ta ba ƙarya ba ne. Metromax TV ce ke kira, ke kira gun al'umma domin gujewa cutar coronavirus, haka ne lallai.
Metromax TV ce ke kira, ke kira gun al'umma domin gujewa cutar coronavirus, haka ne lallai.
Bismil ilahi buwayi ya ar-Rahmani. Lam yalid wa lam yulad, Allah mai zamani. Bana fara baiti ban saka baya zulmanni. In ne hakan na aikata kuskure babba, haka ne lallai.
Metro Al'umma domin gujewa cutar coronavirus, haka ne lallai. Allah bai ɗora wa bawa wahala da kansa, sai dai bawa ya je ya jangwalo da hannuwansa. Karambaninka ya kai ka, Allah ba ruwansa. Sai ka ji babu sauƙi, ka kama yin salatuka da azkar, e lallai. Metro Max TV ce ke kira, ke kira gun al'umma domin gujewa cutar coronavirus, haka ne lallai. Mu koma ga Allah mi ta yin istighfari.